ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 6 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja.
Na.
Gabanin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, a karatun baya ka yi bayani mace mai shayarwa ko mai ciki idan ta sha azumi ciyarwa za ta yi ba ramawa ba. Sai ce matata ta sha azumi sabida an mata CS, kafin nan ma ta sha wasu, amma ta rama duka. Shin azuminta ya yi ko kuma sai ta ciyar har yanzu? Azuminta ya yi, ba sai ta ciyar ba. Afallahu amma salaf, wa man ada fa yantaqimu Allahu min wallahu azizun zuntiqa.
Na.
Da haka wannan hukuncin abin da ta yi aiki da shi yayi. To amma daga yanzu sai ta sani idan irin wannan larurar ta same ta, to ramuwa ce ba a ciyarwa ne ba ramawa ba. Duk da akwai malaman da suke cewa ramawa za ta yi, amma dai matsalar insha Allah za ta zo mana a karatu nan gaba kaɗan, shi yasa ba zan buɗe ta yanzu ba.
Na. Allah ya ba da lada.
Mai takarda ta gaba ya ce, menene hukuncin yin alƙunutu bayan sallar asuba? To ban gane alƙunutu bayan sallar asuba ba, yana nufin a raka a ƙarshe? To alƙunutu na sallar asuba titir, ma'ana ko da yaushe, wannan bai tabbata ba. Amma akwai ƙunutun nawazil. Ƙunutun nawazil shine idan wani abu ya faru na daɗi ko rashin daɗi, to manzo Allah yakan yi alƙunutu a sallolin farilla. Duk sallar farilla ba sai ta asuba ba, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, duk annabi yana yin ƙunutu.
Sallallahu.
Ita ma a sallah a raka'a ƙarshe. To amma sai dai sai an yi ruku'u an ɗago ake yi, saɓanin wanda ake yi a cikin wuturi. Alƙunutu na wuturi shi kafin a tafi ruku'u ake yi, amma shi ƙunutun nawazil wanda ake a sallolin farilla shi sai an yi ruku'un ƙarshe an ɗago kan a tafi sujada ake yi. Sannan shi ƙunutun da ake yi a wuturi, annabi ya faɗi iya kalmomin da ake faɗa.
Na.
Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait, har zuwa ƙarshe. Amma shi kuma kunutun nawazil wanda ake yi in wani abu ya faru mai daɗi ko kishiyar haka, to ya danganta da abin da ya faru ɗin. An bar liman ya shirya kalmominsa wanda zai yi addu'ar alkunutun da su gwargwadon yanayin da aka samu kai. Idan abin farin ciki ne na a gode wa Allah, sai a yi ta amfani da kalmomi na yabo da godiya.
Na.
Idan abu ne na baƙin ciki ko na damuwa ko wata musiba ce ta sauka ake so Allah ya yaye, to sai a yi ta amfani da kalmomi wanda suka dace da wannan matsala.
Na.
To wannan shine kawai alkunutu guda biyu da suka tabbata a musulunci, ko dai kunutul witri ko kunutun nawazili. Kunutul witri kadai a sallar wuturi ake yi, raka'a ƙarshe ta wuturi, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana.
Na.
Kunutun nawazili kuma a sallolin farilla duka ake yi, kuma a raka'a ƙarshe bayan an yi ruku'un ƙarshe an ɗago kafin a tafi sujada za a yi. Wancan kuma bayan an gama karatun sura kafin a tafi ruku'u ake yi. Ina fata an gane, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Tambayarsa ta biyu ce, menene hukuncin yin sahur da wiwi da ƙwaya?
Ka ji ba.
To shikenan kun ba da amsa.
Allah ya ba da lada.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju' wal atash. Da yawa wasu masu azumin ba su da riba komai a azumin su, yunwa banza ce da kishirwar wofi. Ai kyakkyawar juma'a daga Laraba take farawa.
Na.
Azumin da aka yi sahur ɗinsa da wiwi da ƙwaya, me kake tsammanin zai haifar? Ba abin da zai haifar.
Ba lada.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Wannan hasara ce da taɓewa. Allah ya tsare mu, Allah ya shirya. Gabanin fara karatu, akwai rasuwa ta ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, wanda Allah ya masa rasuwa yau a garin Jos. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Hidimar da suka yi wa addini, Allah ya sa ta zamo sanadin tsirarsu a gobe kiyama.
Amin.
Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ya ba wa al'ummar musulmi haƙuri da juriya ta rashinsa.
Amin.
Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
A yau za mu yi darasi na shida. In ba a manta ba, karatunmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 103 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 104, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce: haza nida'un khasun, wannan keɓantaccen kira ne. Ubangiji yakan kira bayinsa duka a Ƙur'ani, da wanda suka yadda da shi da wanda ba su yadda da shi ba, ko dai ya ce ya ayyuhan nasu, ko kuma ya ce ya ibadi. Kaga ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, musulmi ya shiga, kafiri ya shiga, wanda ya yadda akwai Allah ya shiga, wanda ma bai yadda akwai Allah ba ya shiga, domin kowa mutum ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an walidihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, da sauransu. To sannan akwai ya ibadi, ya ibadi fattaqun, ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Amin.
Ma'ana ya ku bayina, ya ku bayina. To kowa ma bawan Allah ne, sai dai akwai wanda ya yadda yana bautawa Allah, akwai kuma wanda bai yadda ba, amma dai bawa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Duk halittar da take cikin sama da ƙasa baiwar Allah ce, kullun lahu qanitun. To amma idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ba da kowa yake ba, sai kadai da wanda suka yi imani. Da haka shi yasa ya zamo nida'un khas, keɓantaccen kira. Da haka duk wani mai imani yanzu da shi ake. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk lokacin da mumini yake tafiya sai ya ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to in sauri kake ka tsaya, ka natsu, ka tara hankalinka, domin abin da kai ake, kai ya shafa. Kuma ku lura da kyau, duk inda ya ayyuhal ladzina amanu ta zo a Qur'ani, ko dai abin da zai biyo bayan ta ya zama umarni, ku yi kaza, ko abin da zai biyo bayan ta ya zama hani, kar ku yi kaza. Da haka shi yasa Ibn Mas'ud ya ce imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu. In dai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ko dai umarni za a umarce ka da shi na alkhairi, ko kuma hani za a yi maka dangane da wani sharri. To da haka sai mutum ya mai da hankali. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu a Qur'ani sau 88. Kuma wannan ita ce ta farko da ita aka fara tun daga farkon Fatiha zuwa nan babu ya ayyuhal ladzina amanu, wannan ita ce ta farko. Kuma ta ƙarshen ta tana can a cikin suratul Tahrimi: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannat. Ita ce ta ƙarshe. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la taqulu ra'ina, kada ku ce jira mu da kalmar ra'ina, wanda kalmar ra'ina malamai suka ce ko dai ta zamo minal mura'a ko kuma minar ri'aya. Ko mura'a ko ri'aya ma'anarsa shine al'intizaru, ɗan jira mu, ɗan saurara mana, ɗan tsahirta mana. Wato yana daga cikin ɗabi'un sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan yana karantar da su, da yawansu sukan rubuta, suna ɗaukar fa'idoji na ilimi. To idan Annabi ya yi magana da yawa sai su ce ɗan jira mu, bari mu gama kwafa. An gane ko? Ɗan saurara mana mu gama kwafewa kafin ka ɗora.
Ko ɗan jira mu kaɗan mu fahimci wannan kafin ka ƙara. To ita kalmar ra'ina ɗin kalma ce wacce akwai ta a Larabci kuma akwai ta a yaren Yahudanci. Sai dai su ta Yahudawa asalinta daga arra'unatu ne. Ra'una shine alhamku, wawa. Idan ba Yahudi ya ce da kai ra'ina, yana nufin wawa, amma idan Balarabe ya ce ra'ina, yana nufin ɗan jirani. To akwai Yahudawa a Madina, daman nema suke su samu damar da za su zagi Annabi. To sai aka yi sa'a ga wata kalma su a yaran su zagi ce, amma a wajen Larabawa kuma ba zagi ba ce. To sai sukan zo su shiga inuwar sahabbai. Idan Annabi yana magana, in sahabbai suna ra'ina, jira mu, jira mu, ɗan tsaya mu kwafa, su kuma sai su ce ra'ina, suna nufin wawa. Sai su haɗa ido da junansu sai su yi dariya, ma'ana sun zagi Annabi a fakaice, saboda tsabar ta'addanci irin na Yahudawa da kuma ƙiyayya da rashin ladabi. To shine gaba ɗaya sai Allah maɗaukakin sarki ya soke kalmar, ya ce to a daina amfani da ita kwata-kwata. Wannan shine abin da ake kira da saddu zari'a. Duk abin da aka san zai kai mutane zuwa ga wata barna ko zuwa ga wani sharri, to a dakatar da shi, a hana shi. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ce ita kalmar ra'ina a daina amfani da ita kwata-kwata. Ya ku waɗanda suka yi imani, daga yau kar ku sake cewa ra'ina. Wa qulu zurna wasma'u, ku rinka cewa jiramu, ku yi amfani da kalmar unzurna, wanda ita kalmar unzurna ba ta da wata ma'ana mummuna wacce Yahudawa za su fake da ita don su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala ya hana. Shi yasa a wata ayar Ubangiji ya faɗa daga cikin laifin da Yahudawa suka yi masa akwai wannan zagin da suke wa Annabi a fakaice. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Daga cikin ta'addancin Yahudawa akwai irin wannan kalmar da suke faɗa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qulun zurna, sai dai ku rinka cewa dan jiramu da lafazin unzurna, wasma'u, kuma idan Annabi yana yin magana ku rinka kasa kunne kuna ji, domin kada ka ki kasa kunne ka ji sai an yi gaba kuma ka rinka dawo da mutane baya. Wannan ya ci karo da majalisi na ilimi, ya ci karo da ladabi na ɗalibi mai neman ilimi. An gane ko? Walil kafirina azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. To dai yana daga cikin irin wannan ɗabi'a ta Yahudawa na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance cikin kasuwa Yahudawa sai su ƙwala wa Annabi kira, sai ya juyo sai su ce ba da kai muke ba. Ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban ɗansa sunansa Al-Qasim, babban ɗansa sai ake masa laƙabi da Abul Qasim, baban Al-Qasim ko? To Yahudawa sai su rinka sawa kansu su ma suna Abul Qasim. Wannan ba Yahudan ya ce shi ma a yi masa alkunya da Abul Qasim, wancan ma Abul Qasim. Amma manufarsu shine su yi wa Annabi rashin kunya, su yi masa rashin mutunci. Sai manzo Allah ya shigo kasuwa yana tafiya, sai su kwala kira Abul Qasim, sai ya juyo sai su ce a ba da kai nake ba, da wancan nake, sai a tuntsire da dariya. To shi ma nan manzo Allah ya hana, ya ce daga yau ba laifi ba ne ku rinka sa wa ƴaƴanku Alƙasim, amma kar a sake wa wani alkunya da Abul Qasim. Sai da manzo Allah ya bar duniya sai malamai suka ce to yanzu illar ta kau, yanzu in kana da ɗa Alƙasim kuma za a iya maka alkunya da Abul Qasim. Amma lokacin Annabi yana da rai sai aka hana wannan. Da haka a ƙarshe sai Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Abin nufi wannan ya nuna yin irin waɗannan ayyuka kafirci ne, izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Shi yasa a ƙarshe a madadin Allah ya ce walahum azabun alim, sai ya ce walil kafirina azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. Abin nufi masu yin irin wannan aikin sun kafirta, kuma duk wanda zai zo nan gaba ma yayi aiki irin nasu makamancin wannan to shi ma ya sani ya kafirta. Makomar kafirai kuma ita ce azaba mai raɗaɗi, Allah ya tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce mi.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Gabanin mu fassara wannan ayar, al-Imam Ibn Kasir ya ce fa fihi dilalatun ala an-nahyi shadidi wat tahdidi wal wa'idi ala at-tashabbuh bil kuffari fi aqwalihim wa af'alihim wa libasihim wa a'aidihim wa ibadatihim wa ghayri dhalika min umuri allati lam tushra lana wa lam tuqarrar ko taqarrar alaiha. Yana daga cikin dalilan da malamai suka dogara da shi akan hani mai tsanani na koyi ga kafirai cikin maganganunsu da ayyukansu da sa tufafinsu da bukukuwansu da ibadojinsu. Wannan ayar, ku ga dai kalma ce kafirai suke faɗa, Allah ya ce a daina faɗar ta duka, saboda kada musulmi ya zama yana koyi da kafiri. To ina a ce kafirai suna sa wasu kaya, an san irin nasu ne, amma kai kuma musulmi ka rinka sawa irin kayan da zaka ga 'ya'yan musulmi suna sa wani lokaci, musamman mata a lokutan bukukuwa, wanda asalin kayan na kiristoci ne, kaya ne na ibadarsu, kaya ne na coci. To irin wannan kayan haramun ne, an gane ko? To haka nan bukukuwa da kiristoci suke yi ko kafirai suke ko maguzawa suke yi, haramun ne musulmi ya irin wannan bikin, sawa'an da sunan happy birthday ne, sawa'an da sunan Valentine Day ne, sawa ko ma da wani suna ne, haramun ne. Saboda musulunci an gina shi ne akan sabawa addinin da ba nasa ba. Kuma akwai ci baya ƙwarai da gaske ka rinka kwaikwayon wani. Duk mutumin da kake kwaikwayo yana nuna ka gamsu ya fi ka, shi yasa ma ya zamo mento ɗinka, ka sa shi a gaban a matsayin madubi. To shi ko musulmi sama yake da dukkanin wanda ba musulmi ba. Da haka idan musulmi ya koma yana koyi da kiristoci ko da Yahudawa ko da maguzawa, to yanzu ya mai da kansa baya da baya. To haka nan koyi da su cikin bukukuwansu na addini ko makamantan haka. To da haka dai wannan yana daga ciki. Ibn Kasir ya ce rawal Imamu Ahmad an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala Ibn Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce bu'ithtu baina yaday sa'ati bis-sayfi, an turo ni kafin tashin alkiyama da takobi. Ma'ana cikin addini na akwai shari'ar jihadi, wanda addinan annabawan da suka gabata kafin zuwan Annabi Musa babu jihadi. Addinin annabi Nuhu ba jihadi, addinin annabi Hudu, Shu'aibu, Salihu, duk waɗannan annabawan babu jihadi a addininsu. To amma ya Allah yake maganin kafirai a zamaninsu? Shi da kansa yake yi. Idan annabi yayi wa'azi kafirai suka ki, sai Allah ya turo ambaliyar ruwa, irin yadda yayi mutanen annabi Nuhu, ya turo musu ambaliyar ruwa ta cinye su, ko a turo mala'ika ya daka musu tsawa su bushe, irin yadda aka yi wa Samudawa da kuma irin yadda aka yi wa Adawa, aka sa tsawa ta kama su. To amma daga lokacin da aka turo Annabi Musa, to daga nan ne aka shar'anta jihadi. Annabi Musa shine farkon annabin da ya zo da shari'ar jihadi, a addininsa akwai jihadi. To sai kuma annabawan da suka biyo bayansa. Manzo Allah kuma shine annabin ƙarshe, shine ƙarshen annabin da ya zo da shari'ar jihadi. To shine ya ce bu'istu, an aiko ni baina yaday sa'a, kafin tashin alkiyama, bisaifi, da takobi, hatta yi ubadallaha wahdahu, har fa sai an bautawa, yi ubadallahu wahdahu, har sai an bautawa Allah shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ju'ila rizqi, kuma an sanya arziki na tahta zilli rumhi, ƙarƙashin inuwar mashi na, ma'ana an shar'anta min jihadi kuma an halatta min cin ganima. Annabi Musa a shari'arsa akwai jihadi amma babu cin ganima. Manzo Allah shine farkon annabin da Allah ya shar'anta wa cin ganima bayan yayi jihadi shi da mutanansa. Yace wa ju'ilati dhillatu was-sagharu ala man khalafa amri, Ubangiji ya dora kaskanci da koma baya ga duk wanda ya saba min. Duk mutumin da annabi ya ce ayi kaza ya ki, to sai ya kaskanta a duniya, sai ya wulaƙanta. To sai manzo Allah ya ce wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, kuma duk wanda yake koyi da wasu mutane a lahira tare da su za a tashe shi. Idan kana koyi da kiristoci wajen magana, wajen sa kaya, wajen bukukuwa, to ranar lahira ka sani tare da su za a tashe ka, ko ka mutu kana sallah. In kana koyi da su hatta cikin kalmominsu na baka, tare da su za a tashe ka. Da haka ya rage ka zaɓi cikin wa kake so ka tashi a gobe kiyama. Ubangiji madaukakin sarki ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, da dai kafirai na Ahlul kitabi ba sa so, walal mushrikina, haka ma mushrikai, ayyunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani alkhairi ya sauka gare ku daga wajen Ubangijinku. Sun tsani haka, ma'ana ba sa son ci gaban ku, ba sa son alkhairi tare da ku. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi.
Wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al-anamina min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Allah yana gaya mana irin ƙiyayyar da kafirai suke mana, ko dai Yahudawa ko Nasara ko Maguzawa, duk wani abu sunansa ci gaba a gare mu ba sa son sa. Duk yadda za su bi su daƙile sai sun yi. In kaga sun kasa daƙilewa to sai dai in Allah ne ya fi ƙarfin su, ya kaddara abin zai faru ba makawa. Amma duk yadda kafiri zai hana ka ci gaba, ya riƙe cunar rigarka da baya, ya daƙile ka, ya danne ka, to wannan shine ajandarsa ta farko. To amma kai ina hankalinka yake? Kai kuma duk ka ɗauki soyayyarka da ƙaunarka da koyinka ka miƙa masa. To kaga wannan ya nuna rashin hankalin da yawa daga cikinmu. Duk mutumin da shi ba yi da abun koyi sai maƙiyansa, ba yi da wanda ya yarda da shi sai maƙiyansa, to wannan ba cikakken mai hankali ba ne ba. Da haka Allah yana gaya mana ne ƙiyayyar da suke mana don mu san irin zaman da za mu yi da su, don mu so namu, domin su ba sa son mu, su nasu suke so. To kaga kai ma ya kamata ka so naka. Ibn Kasir ya ce yubayyinu bidhalika ta'ala shiddata adawati al-kafirin min ahli al-kitabi wal mushrikin. Ubangiji yana bayanin tsananin gaba da kiyayyar kafirai ce da mushrikai na ma'abuta littafi, allazina hazzara Allah ta'ala min mushabahatihim lil mu'minina, wanda Allah ya tsawatar wa mu'mine kan su daina koyi da su, liyaqta al mawaddata bainahum wa bainahum. Allah yana haka ne dan ya yanke igiyar alaƙar ƙauna tsakanin mu da su. Wa nabbaha ta'ala ala ma an'ama bihi alal mu'minina min ash-shar'i tammil kamil. Da haka Allah yana gaya mana in koyi ne ba abin da muke buƙata wanda za mu yi koyi da su da shi. Duk abin da muke da buƙata addinin mu ya tanadan mana, ba abin da addinin mu ya rage mana. Da haka baka da wata hujja a yau da zaka je kana koyi da wanda ba musulmi ba, ko kana kwaikwayon addinin da ba na musulunci ba. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunzala alaykum min khairin min rabbikum. Ubangiji ya ce wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yasha. Ubangiji shike keɓantar wanda ya so da rahamarsa. Dan haka ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da manzancin ƙarshen zamani, ko Yahudawa suna so ko ba sa so. Kuma ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da falala a matsayin ita ce mafificiyar al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wallahu dhul fadli al-azim. Lalle Allah ma'abucin falala ne al-azim mai girma. Sai Allah ya ce
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
To yana daga cikin abin da ake samun turjiya da ja'in ja tsakanin musulmai da Yahudawa a kan sa shine abin da ake kira da annasko. Nasko shine canja wani hukunci da wani a shari'ar musulunci. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya waɗansu hukunce-hukunce a zaman Makka, domin waɗannan hukunce-hukuncen su suka dace da musulmi a wannan lokaci. To amma da aka yi ƙaura daga Makka aka koma Madina, sai Allah ya rinka canja wasu hukunce-hukuncen. Saboda a matakin farko ana rarrashin zukatan mutane, ana tarbiyyantar imaninsu, da haka ba za a shar'anta musu shari'a mai nauyi ba. Shi yasa za mu ga ba ranar farko da Allah ya aiko annabi ya shar'anta mai sallah ba, ba ranar farko da Allah ya aiko annabi aka shar'anta azumi ba, ko zakka ko aikin haji. Duk waɗannan sai da aka je Madina. A Makka ba a shar'anta aikin haji ba, ba a shar'anta azumi ba, ba a shar'anta zakka ba, saboda mutane a lokacin ba za su iya ba. Abinda kawai ake cewa mutane su yi imani da Allah kuma su kame hannuwansu, kar su yaƙi kowa, kar su zubar da jinin kowa. Kufu aidiyakum wa aqimus sala. To daga baya sai Yahudawa suke cewa a to ta yaya za a yi Allah ya rinka kwan gaba kwan baya, yau ya ce a yi, gobe ya ce a fasa? Wannan ya nuna addinin ba na Allah ba ne. Ai Allah baya tufka da warwara. Su sai suka ɗauka wannan wai tufka da warwara ce, alhalin ba tufka da warwara ba ce ba.
Kuma Yahudawa sun sani ƙarya ne, hatta a Attaura akwai irin wannan tsari. Saboda Allahn da ya halicci mutane ya san halin ɗabi'ar ɗan adam. Ɗan adam abin da bai iya yau ba gobe sai ya iya, abin da bai iya gobe ba jibi sai ya iya, abin da ya gagare shi yau gobe shi sai ya zo ya gagari abin. To haka ɗabi'ar ɗan adam take. Saboda ku kalli yadda Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi daga rauni, daga baya sai ya zo ya yi ƙarfi. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Yaro za a haife shi daga cikin mahaifiyarsa yana jinjiri, baya iya wa kansa komai. Daga baya a hankali ana koya masa, daga baya zai zo ya iya, baya iya tsayuwa, daga baya sai ya zo ya tsaya, wataran ma sai kaga ya ruga a guje. Baya iya cin abinci sai dai ruwan nono, daga baya sai kaga ya zo ya kama cin abinci, kai wataran har kaga yana karya kashi. To haka ɗabi'ar ɗan adam take, a hankali a hankali yake iya komai. To ba wai sai abu na yau da gobe na rayuwa ba, har na addini ma haka. Abin da yau baka iya ba da sunan addini, in ka kwaikwaya gobe sai ka iya. To wannan shi yasa Allah subhanahu wataala wani lokaci sai ya sa hukunci mai sauƙi sauƙi, saboda a wannan level din, a wannan matakin mutane iya wannan za su iya, saboda ya san ɗabi'arsu. Daga baya kuma sai ya zo ya cire, sai ya kawo wanda ya fi shi. To wannan baya suka ga shari'ar Allah in ba daban son zuciya irin na Yahudawa ba, domin su ma a Attaura akwai irin haka da yawa. Hukuncin da da Allah ya sa mai sauƙi daga baya ya canja, saboda mutane yanzu imaninsu ya kai za su iya yin mai nauyin, za su iya yin mai ƙarfin, amma da ba za su iya ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki zai tattauna akan wannan matsalar a nan, dan ya warware ta, dan ya fito da abin fili kowa ya fahimta, dan a gane ƙaryar Yahudawa dan suke fakewa da wannan dan su soki addinin musulunci. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ma nansakh min ayatin, ba ma shafe wata aya, aw nunsiha, ko mu mantar da kai karatunta, na'ti bi khairin min hafa ce sai mun zo da wacce ta fita, aw misliha, ko daidai da ita. Abinda ake nufi, idan Allah Maɗaukakin sarki ya canja hukunci, to wani lokaci sai ya zare ayar daga Qur'ani kwata-kwata ma a daina karanta ta, kwata-kwata ma a daina rubuta ta, kwata-kwata ma in ba dan karatu ya biyo ba, ba za ka san an taɓa yin ta ba. Sayyidina Umar yana faɗa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da suratul Ahzab, yawanta kamar suratul Baqara ce, ayoyinta sun kai 280 da wani abu, suratul Ahzab. Amma yanzu ka koma suratul Ahzab ayoyinta 50 da yan kai ne. To amma da yawanta ta kai suratul Baqara ayoyi 200 da wani abu. To amma a hankali aka rinka ragewa, a hankali aka rinka ragewa, ana cirewa. An gane ko?
Na.
To da haka Ubangiji Maɗaukakin sarki idan ya canja aya, to sai ya shafe karanta ta daga Qur'ani ko ya cire ta gaba ɗaya, ya zama an daina jin ɗuriyarta. Wani lokaci hanyar da Allah yake bi idan yana so ya cire aya, sai ya hana annabi ikon karanta ta. Manzo Allah idan ya zo zai yi tilawa, in ya zo kan ayar in an shafe ta sai yayi ya karanta ta sai ta ki. To alamar Allah ya cire masa ita kenan. Domin asali ita kwakwalwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya programming din Alqur'ani a cikinta.
Na.
Sanuqri'uka falatansa. To da haka idan kaga Allah ya mantar da annabi aya, to ya cire ta kenan daga Qur'ani.
Na.
Da haka sahabbai suka ce muna gane an shafa aya daga Qur'ani idan muka ga annabi ya zo tilawa sai ya kakare a wajen, yayye ya tuna ya ƙi ko ta kasa zuwa, to ya nuna cewa Allah ya cire ta. Shine ma'anar aunun siha, ko mu mantar da karanta ta. A wata kira'ar aunun sikaha, ko mu mantar da kai karanta ta, to alama ce ta cewa mun shafe ta.
Na.
To sannan shi wannan nasko ɗin yana da ƙa'idoji da dokoki. Na daga cikin ƙa'idojinsa na farko, ana samunsa ne kaɗai a cikin ayoyin hukunce-hukunce, ayatul ahkam, ayar yi kaza bar kaza, a nan ake samun nasko, shafewa. Ƙur'ani malamai sukan kasa shi gida biyu, akwai ayatul ahkam, akwai ayatul akhbar. Ayoyin da suke magana akan hukunce-hukunce, ayi kaza kar ai kaza. Akwai kuma ayoyin da suke magana akan labarai, kissar Annabi Adamu da Iblis, kissar Annabi Musa da Fir'auna, kissar Adawa, kissar Samudawa, wannan ayatul akhbar, ayoyin labarai. To shi nasku, shafa hukunci, baya shiga ayoyin labarai, yana shiga ayoyin hukunce-hukunce ne. Kuma hikimarsa kamar yadda na faɗa shine tarbiyyar 'yan adam, rangwame na Allah Maɗaukakin sarki game da bayinsa. Domin yanzu da za a ce aikin hajji ya wajaba akan jinjiri, to ya zai yi?
Sha wahala.
Haka akwai wahala. Yanzu da za a ce jihadi ya wajaba akan wanda baya gani, to ya zai yi jihadin? To wannan rahamar da jin kai ta Allah subhanahu wataala shi yasa a babun hukunce hukunce Allah yake sassautawa. Ba suka yake zamowa a gare shi ba. Yanzu Allah subhanahu wataala ya ce ku yi sallah 50 da farko, daga baya sai ya rage sai ya dawo da ita 5. Yanzu me ya mana a nan? Rangwame. To rangwamen nan ga mai hankali girma ya ƙara wa Allah ko tawaya? Girma. Suka ce misali kamar kai ne ka ce wa ɗanka in kai kaza zan maka bulala, da yayi sai ya zo ya ce babai haƙuri, sai ka ce to na ƙyale ka. To yanzu girma ka ƙara ko kuma zubar girma? Girma. Ita afuwa girma take ƙara. To amma su Yahudawa sai suka canja abin, ai ba zai yiwu Allah ya ce ai kaza kuma ya ce kar ai ba, yayi wannan ya zama gazawa. Ba gazawa bace ba. Inda gazawar za ta bayyana shine da a ce nasku shafe hukunci ya bayyana ne a ayoyin labarai, to a nan ne zai zama ƙaryata kai. Yanzu misali a ce yau ka ce abu kaza da kaza ya faru, gobe sai ka zo ka ce abin nan da na ce muku ya faru fa bai faru ba, sai a ce ka gan shi ko ya ƙaryata kansa da kansa. To shi yasa malamai suka ce a ayoyin labarai ba a nasku, ba a canja magana. Duk labarin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar a Ƙur'ani ba inda Allah ya canja labari, ba inda Allah ya faɗi abu yau gobe ya zo ya ce ba haka ba ne, babu. Ballantana wannan ya zama mai ƙaryata kai ko tawaya. Da haka a babun hukunce-hukunce ne Allah yakan shar'anta wani hukunci daga baya ya sassauci ko makamancin haka. Misali, kun ga da takaban mata, idan mace mijinta ya mutu, zaman da take yi kafin ta sake wani aure shekara ɗaya za ta yi. An gane ko? Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayri ikhraj. Da takaba shekara ɗaya ce, amma daga baya sai Allah ya zo ya rage wa mata takaba, zaman da mace za ta yi idan mijinta ya mutu kafin ta yi wani auren, sai ya dawo da shi wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. A madadin da wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, sai ta yi shekara cir tana zaman takaba. To yanzu an dawo da ita wata 4 da kwana 10, kaga an sassauta mata. To ire-iren waɗannan su ne abin da Allah subhanahu wata'ala yake magana a nan. Da haka shi nasko yana da ƙa'idoji. Daga cikin ƙa'idojinsa baya shiga ayatul akhbari, abin da yake shiga shine ayatul ahkami, hukunce-hukunce. Da haka a Ƙur'ani zaka iya ji an ce a Makka ana kaza, da aka zo Madina sai aka canja, ko a Makka ba a yi kaza ba, da aka zo Madina sai aka ce a yi. An gane ko? Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw khruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Inda tun a karan farko mun wajabta musu jihadi ba za su iya ba. Tun a karan farko inda mun ce da su ku yi hijira, ranar da suka shiga musulunci mu ce kowa ya bar garin su ya kaura ya tafi Madina, ba za su iya ba. Amma a hankali yau da gobe sai gashi sun iya. To wannan shine. Da haka yana daga cikin khasiyat na shari'ar musulunci shine at-tadarruj, bin abu daki daki, bin abu a sannu a sannu. To shine al-Imam Ibn Kathir a nan yake cewa wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ce ma nan sakh min ayatin, abin da kalmar ma nan sakh min ayatin take nufi ai ma nan qul min hukmi ayatin ila ghairiha, ba ma tasakku daga hukuncin wata aya mu mai da ku wata, fanubaddiluhu wa nughayyiruhu, mu musanya muku mu canja muku, wa dhalika an nuhawwila al-halala haraman, misali abin da da halal ne mu mai da shi haram, wal harama halalan, abin da yake da haram mu mai da shi halal, ba ma haka, wal mubaha mahzuran, abin da yake da ya halatta ayi mu zo mu soke mu ce a daina yi, wal mahzura mubahan, wanda kuma da ba a yi mu zo mu ce a yi. Ubangiji yana nufin wannan sai ya ce wala yakunu zalika illa fil amri wan nahyi, hakan baya faruwa sai a ayoyin da suke umarni da hani, wal hadari wal itlaqi, ko ayoyin da suke nuna a kiyaye abu kaza, ko ayoyin da suka zo suka faɗi abu a buɗe ba su ƙayyade shi ba, wal man'i wal ibaha, ko ayoyin da suka hana ko wanda suka halatta. Sai ce fa ammal akhbaru, amma ayoyin labarai fala yakunu fiha nasikun wala mansukh, su kan ba a shafewa a cikin su. Da haka idan da zaka lura da kyau kissar Annabi Adamu yadda Allah ya faɗe ta a cikin suratul Baqara tun da farko har ƙarshen Qur'ani haka ya ta maimaita ta.
Sai dai kawai da salo mabambanta, wani lokaci a kawo abin a taƙaice, wani lokaci kuma a yalwata bayani, wani lokaci a faɗi abin da a can ba a faɗa ba don a ƙara maka wata fa'ida ta ilimi. Amma dai ba za a taɓa cewa an ce abu kaza ya faru a can kuma a zo a ce a'a bai faru ba, babu wannan. Daka Ibnu Kasir ya ci gaba da cewa wa aslun naskhi, asalin kalmar nasku din ma min naskhil kitabi ne, asali daga naskhul kitab. Naskhul kitab shine kwafe littafi. Yace wa huwa naqluhu min nuskatin ila ukhra ghairiha, shine a ɗauko rubutu daga wani littafi a kawo wani wanda ba shi ba. Sai ce fa kadhalika ma'ana naskhul hukmi ila ghairihi, to haka ma ma'anar take har a Qur'ani, ana shafa wani hukunci zuwa wani, ma'ana a tashi mutane daga kan wancan hukuncin a maido da su wani. Inna ma huwa tahwilun wa naqalun ibara an ila ghairiha, kawai musanyawa ne da canjawa daga wani zuwa wani. Wa sawa'an nasku hukmuhu aw nusika hukmuhu aw khattuhu, wata ayar akan shafe ta, karanta ta da kuma aiki da ita, wata kuma ayar sai a shafe hukuncin a bar rubutun, wata kuma ayar sai a shafa duka. Yanzu akwai ayoyin da a Qur'ani babu hukuncin su amma akwai karanta su, kamar ayar da na buga mana misali da ita a baya ta takaban mata, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj, mata su yi takaba shekara ɗaya. Ana karanta wannan ayar, tana nan a Qur'ani a suratul Baqara, amma ba aiki da ita, aikin an cire amma karatun yana nan. To akwai kuma ayar da karatun babu amma hukuncin yana nan, shine kamar faɗin Allah ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wannan ayar asalinta akwai ta a cikin suratul Ahzab amma an cire ta, sai dai hukuncin ta yana nan har yanzu. Shine hukuncin mutumin da ya taba aure yayi zina, ko macen da ta taba aure ta yi zina, hukuncin su shine a jefe su. To wannan hukuncin a shari'a musulunci har yanzu akwai, amma ayar da ta faɗi hukuncin a Qur'ani an cire ta. To sannan akwai ayoyin da babu hukuncin su kuma babu karatun su a Qur'ani, amma a ilmance in ka bi karatu zaka tarar da su, ruwayoyin hadisai sun tabbatar da da akwai su, kamar law anna libna adama wadiyan min zahabin labtaga thalithan wa la yamla'u fahu illa turab wa yatubu Allahu ala man tab. Da wannan sura ce a Qur'ani, amma yanzu babu ita. Ruwaya ta nuna da ita ce a madadin alhakumut takathur, inda alhakumut takathur take da wannan sura ce, to amma yanzu babu ita. To da ka Ibnu Kathir ya ce duk wannan yana faruwa, akwai nasku al-hukmu ma'a ibqa'i tilawa, akwai nasku tilawa ma'a ibqa'il hukumi, akwai kuma nasku tilawati ma'al hukumi ko wal hukumi ma'an. To da ka ya ce idh hiya kilta halataihi mansukha, domin duk wannan ana iya samu. To da ka dai Ubangiji ya tabbatar da cewa akwai nasku a Qur'ani, kuma akwai nasku a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma naskun nan ba tawaya ba ne, bal ma kamala ce, amma ga mai imani wanda ya fahimta. Sai dai wanda yake ya taurare yana canjawa Allah magana, to a madadin abin ya zame masa silar imani sai ya zame masa sila ta kafirci. To sannan hatta su kansu Yahudawa da suke wannan tunƙaho da ƙalubale cewa ai dan ta yaya manzo Allah zai rinka zuwa da hukunci yau gobe ya ce a'a, ya nuna ba daga Allah yake ba, ai Allah ba zai yi haka ba. To har su din sun san ƙarya ne. A Attaura akwai irin haka. Misali kaɗan daga cikin Attaura. A Attaura an tabbatar da cewa duk wani abinci ga Banu Isra'ila halal ne, amma daga baya kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya haramta wasu daga cikin abinciccika. Misali, Ubangiji ya ce kullu da'ami kana hillan li bani Isra'il. Da asali su Yahudawa komai ci suke, an halatta musu cin komai. Sai Allah ya ce illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Daga baya Annabi Yaqub shi da kansa ne ya zo ya rinka soke wasu abinciccika ya daina ci. An gane ko?
Na'am.
Sai Allah ya ce min qabli an tunazzala at-taura. Wannan tun at-taura bata sauka ba haka hukuncin yake. Idan sun yi jayayya, qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, ku kawo at-taura a karanta inda gaske kuke.
Na'am.
Cikin abin da ya halatta a at-taura daga baya aka hana shine auren ƴaƴa uwa ɗaya uba ɗaya. Da wa yana iya auren ƙanwarsa, ƙanwa tana iya auren yayanta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma su yi zaman aure da juna. Domin wannan shine abin da ya faru a shari'ar Annabi Adamu. Annabi Adamu ƴaƴansa ya rinka haɗawa aure, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a ɗauko wa a haɗa da ƙanwa, a ɗauko ƙanwa a haɗa da wa.
Na'am.
Kuma Attaura ta faɗi wannan, amma daga baya Allah ya haramta. Kuma ko su Yahudawa yanzu ba sa aiki da wannan hukuncin, kuma da akwai shi an yi.
A shari'ar Annabi Yaqub kakansu, namiji yana iya auren mata biyu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya cikinsu ɗaya a lokaci ɗaya. To amma daga baya Allah ya hana, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Ku kar ku sake haɗa ya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya a ƙarƙashin igiyar aure ɗaya a lokaci ɗaya. A da an yi, amma yanzu kar a sake. To amma su duk ba su ga wannan nasun ba, sai suka kalli na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka soke shi da shi, saboda me? Neman abin da za su soke shi da shi suke yi. Abin da masu magana suka ce wanda aka tsana ko ruwa ya shiga sai a ce me? Ya tada kura. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya mayar musu da martani akan wannan abu da suke yi na suka ga annabi, ƙarya ne, dodorido ne, ƙoƙarin su ruɗu waɗansu ne wanda ba su sani ba, amma ga yadda abin yake a fili a shari'a. Ubangiji subhanahu wataala ya kafa sharaɗi. Abin da za mu lura da shi shine duk lokacin da Allah ya soke wani hukunci, to in zai kawo wani sharaɗin ɗayan biyu ne, wanda za a kawo dole ya zama daidai da wancan, an gane ko? Ko kuma ya zama ya fi shi. Wato ba a kawo hukunci koma bayan wanda aka shafe, sai dai a kawo daidai da shi koma wanda ya fi shi. To daidai da shi ana nufin ko dai ta fuskar aiwatarwa, amma ta fuskar lada sabon ya fi tsohon, ko kuma ta fuskar lada sabon ya fi tsohon, amma ta fuskar aiki kuma to tsohon ya fi sabon. Wannan ita ce ka'idar. Ma'ana kenan kaga kansa nasko ɗin gaba ake yi ba baya ba. Ba za a ɗauke maka ibadar da in kai za ka samu lada 10 a kawo maka wacce in kai za ka koma samun lada 5 ba. Allah baya haka, domin Allah baya mai da mutane baya, sai dai kai su me gaba. Domin ya ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. To da haka Ubangiji ya ce na'ti bi khairin minha aw misliha. Ubangiji ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yo baka san cewa Allah mai iko ne a bisa dukkan komai ba? Mana in ka ce ga wani abin da Allah ba zai ba, to kamar ka ce Allah bai da iko akan komai. Amma in dai ka yadda Allah mai iko ne akan komai, to ba abin da ya gagare shi, ba abin da ba zai iya ba. Kawai sharaɗin shine ka yadda shi Allah duk abin da ya akwai hikima, kuma duk abin da ya wannan abin adalci ne, kuma duk abin da ya wannan abin shi ya dace. Sai dai gazawar tunani na ɗan adam da kasawa ta fuskar ilimi, wani lokaci sai Allah ya abu sai ka kasa gane to me Allah yake nufi da wannan, iliminka ne bai kai ba. Misali kamar ɗan firamare ne ya ce zai fahimci karatun ɗan jami'a, ko ɗan play group ya ce zai fahimci karatun ɗan jami'a, ba zai yiwu ba. Ƙwaƙwalwar ce ba ta kai ta gane ba, amma ba wai karatun ne ba daidai ba. To da haka sau da dama Allah sai ya yi abu, mutane sai su kasa ganewa saboda ƙwaƙwalensu ba su kai su gane ba. Idan ya ga dama bisa rahamarsa sai ya muku bayani ya ce na yi kaza ne dan kaza dan kaza, sai kuma kaga ka gane. Idan kuma ya ga dama ya nuna isa sai ya ce haka nake so a yi kuma ba zan faɗi dalilin ba. Kuma shi Allah ya fi ƙarfin ka ce masa dan me, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To da haka Allah ya ce alam ta'lam, ba ku sani ba ne anna Allah ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne a bisa dukan komai. To in kun sani kun yadda, to ku sallama masa subhanahu wata'ala. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin yanzu baka san cewa Allah shi ke mallakar sammai da ƙasa ba? Wa ma lakum min dunihi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani mataimaki ko wani ma'agaji ko wani majibincin lamari min dunihi in koma bayansa, na min dunillahi koma bayan Allah. Sai Allah ya ce
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum, to ko ku dai Yahudawa ba jayayya kuke akan nasku ba, a'a so dai kuke yi ku yi wa annabin nan naku tambayar ƴaƙure. Ma'ana annabin ku a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana abin da yasa kuke jayayya da manzon Allah akan hukuncin nasku ba wai rashin yadda da kudurar Allah ba ne, ba wai jahilci ba ne, a'a ɗabi'an nan ce dai ta ku mummuna ta yi wa annabawa tambayar ƙure don ku gajiyar da su, don ku kunyata su, don ku ƙure su. To idan wannan kuke so, ai ba yau kuka fara ba, iyayenku da kakanninku ma sun yi irin wannan ga annabin da ya shuɗe, shine Annabi Musa.
Shine Allah ya ce kama su ila Musa min qablu, irin yadda aka yi wa Annabi Musa kafin wannan annabin. To abu biyu za mu lura da shi a nan. Na farko, su Yahudawa sun gaji shakiyanci daga wajen iyayensu da kakanninsu. Kar ka ɗauka shakiyancin ba Yahuda yau ya fara. Tun tun tale-tale iyayensa sun yi wannan shakiyancin. Ba wani annabi a duniya da ya bayyana face sai da Yahudawa suka ja da shi. Da haka idan yau ba Yahuda yana ja da gaskiya ba bakon abu ba ne ba, gado ne. Ina fata an gane. Gado ne. To da haka Allah subhanahu wataala a nan yana aibata musu da cewa ai iyayenku ma haka suke. Da haka tayu abin da yasa kuka yi jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mummunan tarihin ne da mummunan gadon da kuka yi da iyayenku ya ja ku zuwa ga haka. Ta ɗabi'a ku ta kafircewa annabawa, ta jayayya da su, ta ƙoƙarin musguna musu, ta ƙoƙarin cutar da su. To shine ma'anar am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Am a nan malaman lugar larabci suna kiranta da suna am idrabiyya. Idrabi shine tashi daga kan wani zance a koma wani. To kuma shi idrabi din iri biyu ne, akwai intikali akwai ibdali. Idrabi intikali shine bar waccan maganar dawo wannan, ko kuma waccan maganar ba daidai take ba wannan ita ce daidai. To shine idrabi ibtali. Ma'ana idan yanzu mai tunani ko mai sauraro ya yi zaton cewa abin da ya sa Yahudawa suke musu da nasku canja hukunci da wani, ai ƙila rashin sani ne, a'a ai ƙila rashin yadda da ƙudurar Allah ne, ai ƙila kaza ne. To sai Allah ya ce duk ma ba wannan ba ne, dawo nan, kar kai tunanin wancan. Ba wai ba su san Allah yana da kaddara ba ne ba, sun san Allah shine mai mulkin sama da ƙasa. To mai mulki kuma sai abin da ya so ya a cikin mulkin sa. A'a, kawai wata mummunar ɗabi'a ce da suka gada iyaye da kakanni, ita ce ta jayayya da annabawa. An gane ko? To da haka Allah yana so ya taso da mu daga wancan labari ya dawo da mu kan wannan, dan ya daɗa fito mana da abin fili mu fahimta. Waɗansu malaman suka ce am ɗin bi ma'ana bal, ma'ana maganar ba wai canja wata ake da wata ba, daɗa tabbatar da ta farkon ake da ta biyu. Ma'ana wancan abin da suka yi na yin musu da annabi akan hukuncin nasku jayayya ce da ƙudurar Allah. An gane ko? Ita ta ɗauke su zuwa ga haka, jahilci ne ya ja musu haka. To sannan ɗoriya akan haka har ila yau da kuma son su ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ƙure shi, su kunyata shi a gaban mutane ta hanyar yi masa tambayar ƙure. To irin wannan tambayar kuma iyayensu sun taɓa yi wa Annabi Musa. Shine Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Yahudawa sun zo su ne maka wasu tambayoyi na ƙure marasa kai marasa gindi, su ce da kai kaza, in ka ba su amsa su canja su ce kaza. Kwantar da hankalinka, ai sun tambayi Musa tambayar da ta fi taka muni. Faƙalu suka ce da Annabi Musa arina Allah jahara. Musa, in kana so mu yadda kai annabin gaske ne sai ka nuna mana Allah kiri da muzu. Wanda wannan ya faru ne bayan Annabi Musa ya zo ya kawo musu littafin Attaura, ya ce Allah ne ya bashi, kuma shi yana magana da Allah. Sai suka ce to ba mu yadda ba sai mun je mun ji. To shine sai Annabi Musa ya ɗauki mutum 70 dattawan Yahudawa ya tafi da su dutsen Ɗur Sina. Da aka je Annabi Musa ya yi magana, Allah ya amsa. Su waɗannan mutum 70 ɗin na Yahudawa suka ji maganar. Da suka ji maganar sai suka ce kai Musa, in so kake mu yadda Allah ya fito mu gan shi, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ba za mu yadda cewa Allah ne yake wannan magana ba sai mun gan shi kiri da muzo. Saboda suka ce wannan ai rainin hankali ne, ya za ka ɓoye wani ya mana magana kawai ka ce Allah ne. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce afatatma'una an yu'minu lakum, yanzu kuna tsammanin wai ba Yahude ne zai yadda da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin wasu daga cikin su sun je inda Allah ya magana da Annabi Musa kuma ya magana sun ji, amma suka ki yadda. Suka ce sai Allah ya fito kiri da muzu saboda tsabar rashin kunya. Wannan kalmar kawai da suka faɗa Allah ya fusata, kawai sai tsawa ta kama su duk suka faɗi suka mutu. Thumma fa akhadhatkum as-sa'iqatu antum tanzurun. Ubangiji ya ce wannan yasa tsawa ta kama su gabaki ɗaya suka mutu. Annabi Musa ya tewa Allah magiya, ya ce ya Allah, in ka ga dama kai mai iko ne, bayinka ne, a gida ma za ka iya kashe su, amma yanzu sai da na kwaso dattawa mutum 70 na taho da su sannan ka kashe su a nan, in na koma me zan ce da 'ya'yansu?
Ba Yahude baka taɓa masa nasa ba ma ya taɓa naka. Qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Annabi Musa ya ta magiya, sannan Allah ya haƙura, sannan ya ce to ku tashi. Da suka tashi sannan aka dawo da su gida. To wannan fa ita ce ɗabi'arsu. Da aka faqalu arina Allah jahara, suka ce wa Annabi Musa in ka isa kai annabin Allah ne, kuma in kana so mu yadda ka nuna mana Allah ya fito kiri da mu zo mu gan shi. Fa akhazatkum as-sa'iqatu bi zulmihim. Ubangiji ya ce take tsawa ta kama su saboda wannan magana da suka faɗa ta rashin kunya, ta rashin ladabi ga Allah. Thumma ittakhadhul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu fa afawna an dhalik. Sannan bayan haka suka riki dan maraki suka mai da shi abin bauta. Amma duk da haka Allah ya ce muka yafe musu. Wa ataina Musa sultanan mubina, lalle mun bawa Annabi Musa hujjoji waɗanda suke mabayyana. Da haka a nan idan muka lura da kyau, kamar Allah yana daɗa fito mana da miyagun halayensu ne. Wancan na bayan yana daga ciki, wannan ma yana daga ciki. Tambayoyin ƴan ƙure ga annabawa, wannan ba sabon abu ba ne a wajen Bayahude. An gane ko? Sannan a lokaci guda kuma ayat tana rarrashin zuciyar annabi ne. Domin mutuwar yawa, in ji Bahaushe, kaka. A ɗabi'a irin ta ɗan adam ko annabi ne, idan ya ji abu ya same shi amma ba shi abin ya fara samu ba, to sai ya ji me da sauƙi. Shine abin da Larabawa suke cewa innal balwa idza ammat khaffat. Abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka. Idan abu ya samu wane, ya samu wane, ya samu wane, to sai abin ya zama mai sauƙi ko da yana da girma. Amma idan abu ya same ka kai kaɗai, ko girmansa bai kai girma ba, jin kai kaɗai ɗin nan ne sai ya daɗa kambaba maka abin. Yanzu a misali a ce wani mutum ya zo cikin duk taron masallacin nan, a ce an sace takalmin mutum ɗaya.
Na.
To ko takalmin silifa ne, in aka ce naka ne sai ka fi jin haushi, yanzu ni kaɗai aka satawa. Amma idan ka bi ta wannan ƙofa sai ka ji ai a waccan ƙofar ma an sai ka to da sauƙi, saboda zaka ga cewa to ai kila na wani yafi naka ma tsada. To wannan ɗabi'ar ɗan adam ce, har annabawa suna da wannan ɗabi'ar. Shi yasa sau da dama Allah yake bawa annabi labarin annabawan da suka shuɗe gabansa dan ya sauƙaƙa masa jin zafi da raɗaɗi. An wa annabuwa na kaza kamar yadda aka yi maka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika fa in kadzabuka faqad kuzziba ar-rusulu min qablika. An gane ko? To da haka sau da dama Allah madaukakin sarki yakan yi wa annabi wannan dan ya rarrashe shi, irin wannan ne a nan. To sannan kamar yadda na gaya mana, za ku ga sau da dama idan Allah yana so ya rarrashi annabi a Ƙur'ani, yakan rarrashe shi da ƙissar Annabi Musa. Saboda me? Saboda halayen mutanen Annabi Musa, Yahudawa kenan, yayi kama da halin Larabawa. Taurarewarsu da gaddamarsu da wahalar sha'aninsu kusan iri ɗaya ne. Daman kuma ba abin mamaki ba ne, tushensu ɗaya ne, kakanninsu guda ne. Yahudawa jikokin Annabi Ishaqa ne, Larabawa jikokin Annabi Ismail ne, da Ishaqa da Ismail ubansu ɗaya. Da haka tushensu ɗaya, ɗabi'unsu suna kama da juna. To shi yasa sau da dama idan Allah zai faɗi wata mummunar ɗabi'a ta mutanen Makka sai ya kwatanta su da Yahudawa. Idan zai faɗi wani abu na rashin mutunci da aka yi wa Annabi Musa, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya kwatanta da wanda aka yi wa Annabi Musa. Shi yasa Allah yake cewa da sahabbai da mutanen Makka baki ɗaya da musulmai baki ɗaya, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Kar ku zama irin wanda suka cutar da Annabi Musa, ma'ana kar ku yi hali irin na Yahudawa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana yin amfani da waɗannan abubuwan don mu daɗa fahimta, fito mana da ɗabi'un Yahudawa fili don mu daɗa gane su. An gane ko? Rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin abubuwan da mutanensa suke masa, tare da kwatantawa da irin abin da mutanen Annabi Musa shi ma suka yi masa. To a nan ne Ibn Kasir ya ce naha Allahu ta'ala almu'minina fi hadhihi al-aya al-karima. Idan muka lura mu kuma masu sauraro, cikin abin da za mu amfana da shi ƙarƙashin wannan aya shine Allah yana hanan mu an kasrati su'alin nabiyyi anil ashiya qabla kauniha. Allah ya hana sahabbai yawan tambayar annabi akan abu kafin abin ya faru.
Na.
Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku rinka tambaya akan abubuwan da in aka gaya muku ranku zai ɓaci. Ku daina haka. To tambaya a musulunci iri biyu ce. Akwai tambaya ta ta'annuti, tambaya ta ƴaƙƙure, tambaya mara amfani, tambaya ta ka nuna gajiyawar malami ko dan ka ƙure shi. To wannan tambayar ba a santa a musulunci. Amma tambaya dan ka fahimci addini, dan ka san ilimi, dan ka yi aiki da shi, to wannan tambayar madalla da ita.
Da haka babu cin karo tsakanin ayoyin Qur'ani. Idan kaga ayoyi suna cewa kar ai tambaya, to irin waccan ce ba a so. Idan kuma kaga ayoyi suna cewa ayi tambaya, to irin wannan ake nufi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana in ba ku sani ba. Ana nufin tambaya mai amfani. Amma tambaya mara amfani, to ita Allah ya ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Da haka Ibnu Kasir ya ce wali hadha jaa fi sahihi, saboda haka ne ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce inna a'zamal muslimina jurman, mafi girman musulmai zunubi, man sa'ala an shay'in lam yuharram, shine wanda ya tambaya akan abin da asali ba a haramta ba, fa hurrima min ajli mas'alatihi, daga baya sanadiyar tambayarsa aka haramta abin. Kaga ya zama zakara garin tone-tone ya tono wuka, ya jawo wa mutane aiki. Abin da ya faru shine wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa sahabbai huɗu ba, ya ce ayyuhan nasu inna Allaha kataba alaikumul hajja fahujju, ya ku mutane Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Sai wani mutum daga cikin sahabbai ana kiransa da suna Aqra ibn al-Habis, sai ya daga hannu ya ce ya Rasulullah, afi kulli am, ya ma'aikin Allah, kowace shekara za mu yi aikin haji? Sai annabi ya buris da shi ya ƙi kula shi. Annabi ya sake maimaita ya ce ayyuhan nasu inna Allaha kataba alaikum alhajj fahujju, ya ku mutane Allah ya wajabta muku aikin haji, ku yi aikin haji. Ya sake daga hannu ya ce a fi kulli am, a kowace shekarar? Annabi ya ƙi. Sai a na uku sai manzo Allah ya ce law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tu. Kana ta tambaya ta, da na ce eh, da yanzu ya zama aikin haji wajibi ne a shekara kowa sai yayi, kuma da an yi hakan ba za ku iya ba. Sai manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum, duk abin da ban gaya muku ba ku ja baki ku shiru, ku daina tambaya ta. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Domin yana daga cikin abin da ya jawo wa magabatan ku halaka su ne Yahudawa, kasratu masailihim, yawan tambayoyin su marasa amfani, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, kuma in annabawansu sun ba su umarni su kibi, to wannan shi ya jawo musu halaka. To da ya ƴan uwa, tambaya mara amfani ba ta da amfani. Addinin musulunci ya hana, amma tambayar da zaka sanya zaka bauta wa Allah, zaka sanya zaka yi addini, to wannan madalla da ita. Amma yanzu mutum ya zo yana tambaya yana cewa wai bishiyar da Annabi Adamu ya ci aka fito da shi daga aljanna mecece, to ina ruwanka da ita? Ci za kai? Wai karan Ashabul Kahfi ya kalarsa take, ina ruwanka da shi? Karanka ne? Wai su ashabul kahfin nan a wane gari aka yi su, ina ruwanka? Waye babban su, ina ruwanka? Ya sunan su, ina ruwanka? Irin wannan tambayoyin zaka ga galibin su sanin su baya mai da kai malami, kuma jahiltar su baya mai da kai jahili. Yanzu dan mutum ya zo ya san sunan karen Ashabul Kahfi, shikenan sai ya zama malam? Bai zama malam ba. Domin wannan baya a buƙatar sa a cikin rukunnan musulunci, ba a buƙatar sa a cikin tsarki da alwala da sallah. Kuma in ka mutu ka shiga kabari Allah ba zai tambaye ka ya sunan karen Ashabul Kahfi ba. To galibi irin waɗannan su ne abubuwan da yawan mutane suke ɓata wa kansu lokaci a kai kuma ba su da amfani. To irin su ne shari'ar musulunci ta hana. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Mugira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an qila wa qal. Annabi yana hana mu yaɗa jita jita, wance ya ce, wane ya ce, wane ma ya ce, annabi ya hana wannan. Sai ce wa ida'atil mali, kuma annabi ya hana mu ɓannatar da dukiya cikin abin da bai da amfani. Abin da duk naira 10 za ta yi kace sai ka yi naira 100, kai ka kashe naira 100, to annabi ya hana wannan. Wannan yana daga cikin almubazzaranci. To sannan wa kathrati su'ali, annabi ya hana yawan tambaya mara amfani. An gane ko? Qala Anas, Anas dan Malik ya ce nahana ko nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay. Wannan ayar kamar tana hana mu ne tambayar annabi kan wasu abubuwa. To tun daga nan sai muka hannu muka daina yin wa annabi yawan tambayoyi. Domin wata rana manzo Allah yana zaune, sahabbai suka gan shi available, kowa sai ya ɗago hannu, ina da tambaya, ina da tambaya. To har sai tambayar ta fara wuce gona da iri. Akwai wani mutum ana raɗe raɗin shi ba ɗan halak ba ne, babansa baya haihuwa, uwarsa zina ta yi ta shigo da cikin gidan aka haife shi. To amma ana raɗe raɗi ba a tabbatar ba. To kawai shi ma da ya ga annabi available saboda kasassaɓa da tsautsayi, kawai sai ya ɗaga hannu ya ce ya ma'aikin Allah, waye babana? Sai manzo Allah ya fusata, Domin tambayar akwai rashin ladabi a cikinta. Allah ya rufa maka asiri, kana neman ka tona wa kanka. Sai kuma manzo Allah ya fasa kwai ya ce babanka shine wane wane. To Sayyidina Umar sai ya fahimci cewa wannan amsar da Annabi ya bayar a fasace faɗe ta, ba dan yana so ba. Sayyidina Umar ya zo ya durkusa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan wa na'udhu billahi minal fitan. Ma'ana ya faɗi kalmomi na ladabi, muna roƙon Allah ya tsare mu daga fitina. To sai manzo Allah ya huce, sai aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Shine zaka ga a Qur'ani tambaya 12 suka yi kuma Allah ya ba da amsa. Yas'alunaka yas'alunaka ta Qur'ani 12 ce, kuma duk Allah ya fayyace ta. To tambaya 12 ko ai ba ta da yawa. A ce a shekara 23 tambaya 12 ai ba ta yawa ba. To amma inda waɗansu zaka buɗe wa ƙofa a tarihi sai kaga tambayoyin nasu ba kai ba gindi kamar Yahudawa. To shine Anas ya ce tunda aka hana mu tambayar Annabi, wani lokaci muna son mu tambayar amma muna tsoro. Anas ya ce fakana yu'jibuna ay ya'ti ar-rajulu min ahli al-badiyati. Sahabbai sai suka zama suna Allah Allah ƙauyawa su zo, saboda shi ɗan ƙauye na daban ne. Da haka shi da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya shige masa duhu daga hannu zai ce ya, sai a bashi amsa. Anas ya ce to wani lokaci Allah Allah muke mutanen ƙauye su zo, fa yas'alahu, su tambayi Annabi, wa nahnu nasma'u, mu kuma mu ji amfana. To da haka wannan dai yana nuna mana cewa lalle mu koyi ladabi wajen tambayoyi, mu koyi ladabi wajen neman ilimi, mu koyi ladabi wajen mu'amala da magabata. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yatabaddalil kufra bil imani, duk wanda ya musanya kafirci da imani, ma'ana a madadin gaskiya ta bayyana kai aiki da ita, sai ka koma kana yin aiki da ba daidai ba, da abin da bai dace ba, to kamar ka musanya imani ne da kafirci, ka fifita kafirci akan imani, ka zaɓi ba daidai ba akan daidai. To duk wanda ya haka faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓace wa tafarki wanda yake madaidaici. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Ibn Abbas yake cewa qala Rafi ibn Huraymula aw Wahab ibn Yazid. Rafi'u dan Huraymula ko Wahab dan Yazid, ɗaya daga cikin su ya ce ya Muhammad.